Bismillahirrahmanirrahim. Dijama 'yar Fulani kashi na 10. Cike da sakin zuciyarta bacci ya ɗauke ta don ta san Aliyu Haidar ba dawowa zai yi ba. Tunda ɗazu ya nuna mata ko ina na side ɗin, ciki ko har da nashi ɓarayin. Da fitansa ya nufi ɓarayinsa wanda da na shiga sai da na kusa zama 'yar ƙauye saboda kyan wurin. Komai kalan milk da sayan milk color ne. Irin kyan da bedroom ɗin yayi kuwa baki ba zai iya faɗa muku shi ba. Haka hannuna ba zai iya rubuta muku shi ba. Don na ce zan rubuta sai na ɓata shafuffuka bai ƙare ba. Nufan privacy shi yayi. Wanka yayo sannan ya saka kaya masu rashin nauyi inda ya feshe jikinsa da sassanyen turare mai sanya nishaɗi da kwantar da hankali. Yana gamawa ya turo side ɗinta inda da shigansa ya nufi inda take kwance haɗi da kwanciya ya jawo ta jikinsa. Amma sam bata farka ba saboda baccin ya ci ƙarfinta sosai don ta yi nisa. Ya so a wannan daren ya yi ƙoƙari wurin ganin ba abin da ya haɗa su da Dijama. Amma sam abun ya ci tura don ya gaza bacci har wurin ƙarfe 1 na dare. Ga yanda bananansa yake miƙewa yana mai kwantar da ita. A ran shi ya ce, ba yanzu ba, ba na son wahalar da Dija. Na san ba za ta iya da ɗawainiya ta yanzu ba. Ganin abin nasa na daɗa sama ga numfashinsa da ke sama-sama ya sa shi saurin ƙara manna Dijama daga jikinsa, inda a hankali ya fara kai hannunsa yana shafa ko ina na jikinta. Jin yadda ake shafa ta kamar mage ne ya sa ta cikin sauri ta farka haɗi da kiran sunan shi da Hamma Haidar cikin wata irin rikitacciyar murya na wanda yake matsanancin buƙata ya amsa da "My queen." Ƙoƙarin raba jikinta take da nashi wanda cikin wata irin murya da bata san shi da ita ba ya fara ce mata, "My queen, na saki wani abu zaki mun please?" Cikin tsoro da jin muryar nasa ta ce, Hamma Haidar, baka da lafiya ne? To ka bari na tashi sai ka faɗa min. A'a, ai yanzu zan faɗa miki, ba sai kin tashi ba. Kin ga bani da lafiya, in kika tashi ciwon ƙaruwa zai yi. Jin hakan yasa ta cewa, to Hamma. A hankali ya ce, ba na hannun. Miƙa masa hannunta ta yi wanda yana riƙe hannun nata ya haɗe shi da nashi, inda a hankali ya ce, Hamma Haidar, me ke maka ciwo? Shiru yayi inda yake jiyo tashin bananarsa kamar zai fito daga jikinsa saboda tsallen da take hannunta ya sa haɗi da ɗorawa akan bananarsa wanda ta miƙe ta yi sama. Cikin wani irin firgita Dijama ta tattaro ƙarfinta haɗi da fincike kanta daga riƙon da ya mata. Tana shirin sauka daga kan gadon, ganin haka cikin sauri ya kai hannunsa haɗi da ƙara jawo jikinsa wanda dama ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Tuni ya jawo ta haɗi da rungume ta ya fara romancing ɗinta. Kuka ta sa haɗi da cewa, wayyo Hamma Haidar, don Allah ka yi haƙuri. Wayyo umma na, Minash ki zo, ya Haidar zai kashe ni. Maganar ta ne ya ɗauke sakamakon bakin da ya haɗe da nata wanda nan take ya fara sarrafa ta yadda yake so, abinka da gwani a harkar. Ni ko ganin haka ya sa ni cikin sauri na tattaro kayan rahoto na bayo falo inda na bar Dijama ina mai tausayinta yau a hannun Aliyu Haidar ɗin. Wani kar na ji ta saka wani ƙara na ji ta saka wanda sai da na firgita don har na nufi hanyar bedroom ɗin don na cece ta, amma sai na ja na tsaya don a halin yanzu yadda Aliyu Haidar ya yi nisa cikin irin wannan duniyan komai zai iya yi min. Anta Amira ce ta zo ta kashe inda a nan tare haka ya rasa yadda zai saka kansa don kula da Dijama a wannan ranar, inda na ga soyayya har sai da ido na yayi zafi. Komai shi yake mata. To dama kun san Aliyu ba dai iya ba mace tattali ba, shi yasa mata irin su Basma ke nace masa. A wannan rana babu irin alkawarin da bai ma Dijama ba, inda ya ce har abada ba zai yarda wani abu ya cutar da ita da saninsa ba, kuma ya mata alkawarin ci gaba da faranta mata na har ƙarshen rayuwa. Zaune yake yana mai aikin ba ma fulawansa ruwa ta hanyar faɗa mata kalaman soyayya masu sanyaya zuciyar masoya. Doorbell ne ya yi ƙara inda ba tare da ya ɗaga ta daga cinyarsa ba ya ce, yes. Sanye take cikin shigarta ta alfarma don wata atamfa ce Holland a jikinta. Miss Minash kenan. Cike da murna da farin ciki ta ƙaraso inda yayan nata ke zaune. Gaishe da haɗi da nufan dining ta ajiye musu basket ɗin da ta taho da shi kayan breakfast ciki. Bayan ta ajiye ne ta dawo inda suke zaune, sannan ta kalli Dijama wadda bacci ya kuma ɗauke ta. Ya Haidar, Dija bacci ne take yi?
Murmushi yayi sannan ya ce, ba ta daɗe da yin baccin ba. Ok, in ta farka ka ce mata na zo, don ni yanzu zan wuce, Dad ne ya ce na sauri na haɗa maku breakfast na kawo muku. In ta tashi ka faɗa mata. Ok, ki gaida Dad ɗin da Mom. Juyowa ta tana dariya don ta san shaƙiyancin yayan nata ne. Sannan ta ce, Tom, za ta ji, haɗi da ficewa. Zaune Momi take wanda gefe guda tana ta aikin yi ma 'yan aiki faɗa da isa, don gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Ƙarar watar ta ne ya dawo da ita daga zagin da take aika ma wata 'yar aikinta. Ƙarar wayar ta ne ya dawo da ita daga zagin da take wa 'yar aikinta, inda cikin hanzari ta ɗaga wayan ganin mai kiran nata, wato Momin Basma. Salati Momi ta fara kamar wanda aka yi mata mutuwa, inda nan ba tare da ta katsa wayan ba ta hau kwala ma Minash kira. Jin shiru da alama ba ta kusa ne yasa Justice Madina nufan site ɗin Dad, dan ta san bai wuce tana can ba. Tafiya take tana mai bambami cikin iska da cewa, lallai yau Janar ya nuna ban da wani muhimmanci a rayuwarsa. Yau ko zan ga waye gaba tsakanina da Janar a gurin Aliyu, don wallahi sai ya rabu da wannan yarinyar ni ina. Haka ta dinga masifa har ta isa falon Daddy. Ba tare da ta yi musu ko sallama ba ta fara magana cike da awon murya tana cewa, ni za ku yaudara, ni za ku ha'inta a matsayina ta uwa ga Aliyu Haidar, shine har zai yi aure ba tare da na sani ba saboda munafurci. To wallahi daga yau babu zaman lafiya a cikin gidan nan, kuma sai Aliyu ya saki wannan yarinya. Tana gama faɗin haka ta juya fu haɗi da barin part ɗin. Cike da tsoro Minash ta ce, Dad. Katsai ta yi haɗi da cewa, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru insha Allah. Haka Minash ta yi shiru, inda ɓarayi ɗaya na zuciyarta ke nuna tunanin kar Momi ta cutar da Dijama, don ta san halin Mom sarai, za ta iya aikata komai ko ma me in dai akan abin da bata so ne. Sosai Justice Madina suke bincike akan inda Aliyu Haidar yake da Dijama, amma har yanzu shiru kake ji, don har yanzu ba a samu wanda suka sani ba. Ɓangaren Aliyu Haidar ko fita wurin aiki baya son yi, don yanzu har 'yan aiki ya samu ma Dijama, da wanda za ta rinƙa koya mata kwalliya da sauri da ɗauri, wata kuma wadda za ta dinga sarrafa abinci, wato mai koya mata girki, wasu kuma gyaran gida da ɗakin ta suke yi. Sosai Dijama a kwana biyu ta canza, ta koma kamar wata irin wannan bauta ɗin wanda kuɗi ya ratsa su nan ko babu ɗaya yanayin jiki ne da kuma ɗan hutun da ta samu kwana biyu. Sosai ta canza, inda da safe kalan kwalliyan shi daban ne, haka na rana ma, haka dare, don yanzu ba laifi tana saka ƙananan kaya, inda yake ƙara jan hankalin Aliyu Haidar, don yanzu kallon mata bai yi, don ya ce a duk mata bai taɓa ganin mai kyan Dija ba da kuma taste ɗinta. Sam baya kaiwa yamma yake dawowa gidansa, wanda soyayya a gaban kowa yake ma Dijama, don shi baya jin kunya sai ita ne take jin masa. Duk da tun daga ranar da ya sadu da ita bai ƙara kusantar ta ba har yau, don ya bari ta warke sosai, don kusan fyaɗe ya mata a wannan rana. Zaune suke yana jan ta da hira da zolayan da ya saba, don a kwanakin kullum so yake ya sadu da ita, amma ta ƙi yarda, sai ta saka masa kuka, don a tunaninta wahala zai bata irin ta ranar farko. Ba a yanke mata haɗi da cewa to ba a yanke mata da cewa to tunda kin ƙi yarda da miji ai ita alkhairi tace tana so na, don haka ba damuwa, Allah dai ya kawo alkhairi. Dariya ta sheƙe da shi wanda ya bayyana sirrin shiryarta, sannan ta ce, yanzu kuma an koma ga alkhairi an bar Gambo mai kulli ne? Zaro ido ya haɗi da sa dariya yana mai cewa, au, yanzu ashe har wata kike mun, to ni dai alkhairi nake so tunda Dija ba ta sona, sai alkhairi ta zo ta mun duk abin da nake buƙata. Abin ga kishi irin ta mata, sannan Dijama kishi ya rufe ta, inda lokaci guda ta miƙe daga kan jikinsa da take ta hau cewa, to ni dai ka daina min maganar alkhairin nan, ina ruwana, ka je can ka zo da ita mana, ba alkhairi ba ko sharri ne mai ya dame ni da ita. Ganin kishi ƙarara akan ƙwayan idon ta yasa shi kwashewa da dariya haɗi cewa, anya mai queen ba kishi kike yi ba? Cire hannun shi tai da yake wasa da yatsunta ta ce, ni babu kishin da nake, ina ruwana da ita. Dariya yi sannan ya ce, to na ji, amma in ba kishi kike yi ba, na ce Allah ya ban alkhairi ki ce amin. Shiru tai ta kasa cewa amin din, sunan gashi dai addu'a yayi, amma san bakinta ya kasa cewa amin. Dariya kuwa yake haɗi da ɗaukan ta cak yayi cikin bedroom ɗinsa da ita, to dan yau fitina ta riga ta motsa.
A haka ya fara isar da buƙatarsa, wanda lokaci ɗaya ya fara sarrafa ta yanda yake so, sai da ya zo wurin deep point ɗinta ne Ta fara neman saka masa kuka, don shi a lokacin ta tuno da wuyan da ta sha wancan karan. Hamma Haidar, da zafi fa, ni bana so. Jin muryan tana rawa tana shirin sa masa kuka yasa shi fara lallashin ta haɗi da cewa, "My queen, a hankali zan miki." A haka ya shige ta a hankali, wanda dai daurewa kawai ta don a cewanta bai da bambanci da na baya. Wannan kenan. Haka rayuwa ta ci gaba tafiya, wanda kullum son Dija na ƙara shiga cikin jikinsa, wanda yanzu son ta ya zama masa jinin jiki. Fita zai yi wajen aiki sai aikinsa, inda take tsaye tana faman masa aikin shagwaba, a cewanta ba ta son ya tafi sosai. Ya tafi duniyan tunanin kallonta, don gaba ɗaya ta gama kashe masa jiki, ji yake kamar kar ya tafi ya bar ta. Rungume ta yayi mai yana mai kisan ɗinta, wanda ganin abin na neman zarcewa ya sa Dija ma ƙwace jikinta haɗi da masa dariya, ganin yadda har ya fara zama kalan tausayi, don shi yana da yawan buƙata. Murmushin dole ya haɗi da cewa, "Aushi kenan my queen, tunda abun ma har da kwalere ko matan." Dariya ta yi sannan ta ce, "A'a, a dawo lafiya mai miji." Cikin sauri da mamaki ya ce, "Matan mai kika ce? Maimaita na ji." Dariya ta yi don ta kasa maimaitawa saboda kunyarsa da take ji. Maganar da ta sauka akan kunnensu ne ta sa su dakatawa daga maganan, wanda cikin ɗaura fuska yake bin Basma da kallo. Cike da takun isa haɗi da taɓa baki ta nufo su, inda nan ta hau nuna su da yatsa tana mai cewa, Matan Aliyu Haidar ko? Aliyu manyan angwaye, ashe wannan ƙwailan ce amaryar taka? Ita ce yar tarbiyya, yar mutunci ko? Yayi kyau, na gode da yaudara ta da kai, amma ka sani wallahi Allah ba zan rabu da kai ba sai na rama abin da kai mini." Ko kallon ta bai yi ba har ta juya ga Dijama, wadda ta saki baki tana mai kallon Basma, inda a zuciyarta take tunanin, waye wannan? Hey stupid, get out from here. Wai ke ce ke wace kalar karya ce? Wai ke wace kalar karya ne Basma? Ita ɗin da kike gani ta fi min kyau, tunda na aure ta ban aure ki ba. In ban da rashin zuciya mai ya kawo ki nema? Cike da mamakin maganan ganin sa ta fara dariya na jin haushi, inda nan take ta fara faɗin maganganun banza game da Aliyu Haidar, don har yanda suke sex da ta faɗa. Wani wawan mari ya mata, don dama Aliyu Haidar ba dai zuciya ba. Sai da ya mata mari sau biyu sannan ya kira securities haɗi da cewa su fitar masa da Basma daga gidan. Ita kuwa Dija tuni ta shige cikin falon ta, wanda da shiganta ta nufi bedroom ɗin ɗakin ta. Kasa dawowa Aliyu ya yi, don bai taɓa jin kunyar Dija kamar na yau ba. Dija kuwa ta yi kuka har ta gaji, don san ba ta san Aliyu Haidar da wannan ɗabi'ar, bata san Aliyu Haidar da wannan ɗabi'ar ba sai yau, wanda ko da Aliyu ya dawo da ƙyar ya samu ya shawo kanta ta haƙura, inda ta bar ma wa cikinta. Tafiya suke inda Aliyu ke sanye cikin shigarsa ta manyan kaya, wato wata dakakkiyar shadda mai ruwan sky blue, inda Dijama ke sanye cikin wani lace mai launin dark blue. Sun yi matuƙar kyau don ba ƙaramin dacewa da juna suka yi ba. Parking Aliyu ya cikin sauri, wanda Dijama ta ce, "Hamma Haidar, ya ka tsaya a nan har mun zo shopping mall ɗin ne?" Kallon ta ya haɗi da kashe mata ido sannan ya ce, "My queen, kin yi kyau, kin fi kowane rana kyau." Kallonsa ta ya haɗi da cewa, Kai wannan magana haka tunda muka fito haka ke ce kai wannan magana haka tunda muka fito kake ce min haka, ko da yau za mu haɗu da alkhairi ne?" Dariya haɗi da shafa sajensa ya sannan cikin ɗan sauri ya ce, "Amma bari na je na gaida aminin Dad." Kallonsa ta haɗi da cewa, "Ok, amma kai sauri." Murmushi ya mata, wanda kafin ya fice sai da ya kama hannunta ya manna mata kiss, sannan ya fice daga motar haɗi da nufan inda ya ga Alhaji Mahmud Maccido. Cike da girmamawa ya fara gaishe da Alhaji Maccido, wanda cike da farin cikin ganin ɗan nasa yake tambayan sa ya iyalinsa, dan ya ji labarin auren nashi sosai. Ya yi masa faɗa akan kulawa da haƙƙin mata akan miji da haƙƙin miji akan mata. Haka ya yi masa nasiha sosai akan ya kula da matansa sosai. Sannan suka yi sallama. Bayan ya shiga motar ne Dija ke tambayan shi, "Wai Hamma, yaushe za mu je na ga momi ne? Kullum sai kai ta min maganan ta amma ban taɓa ganin ta ba." Shiru ya na 'yan sakwanni sannan ya ce, "Kina son ganin momin kenan? To ki shirya, a satin nan zan kai ki wajen momi ki ganta." Cike da murna ta ce, "To Allah ya kai mu." Wani dan ƙaryar shopping mall suka tsaya, inda Aliyu Haidar ya parking. Cikin takunsa na isa ya fito, wanda daga ganin shi kaga tsayayyen namiji wanda ya amsa sunansa namiji. Buɗe mata side ɗinta ya, inda cike da nutsuwa ta sako kafafunta, wanda daga gani zaka san da hutu da kwanciyar hankali a wajen. Jakarta ya karɓa, wanda a hankali ya riko mata hannunsa ɗaya kuma yana makale da nata. Da shigansu wannan wurin kowa da kallon sha'awa yake bin su, don da ka gansu ba sai an faɗa ma ba za ka fahimci masoya ne na usul. Haka suka yi siyayyar su sannan suka fito daga shopping mall ɗin.
Fitowansu kenan daidai Sabrin za ta wuce ta gaban wurin, wanda sanye take cikin wani irin zumbulelen hijab wanda gaba ɗaya ta canza, da ka ganta kasan tana cikin wahalar rayuwa. Kallon kallo suka hau yi ma juna, inda Aliyu Haidar yake tunanin, a wannan Sabrin ne kuwa? Anya ita ce wadda ya sani kuwa, ko dai wata ce ba ita ba? Kallonsa Sabrin ta haɗi da ɗan yin murmushi, inda ta juya haɗi da kallon Dijama, wanda ita kanta Dijama kallon Sabrin ɗin take tana mace zuciyarta, wace ce ita wannan kuma? Cike da mamaki da ta'ajibi Aliyu ya ce, "Sabrin, ke ce? Me ya same ki? Hauka ne da ke?" Wani murmushi Sabrin ta wanda Hausawa ke ce tafi kuka ciwo, sannan cike da ɗacin maganganunsa ta fara cewa, "Yo idan hauka ma ne da ni, ai babu abin da ya shafe ka, tunda ban zo neman magani wajen ka ba. Don haka koma me ya same ni na ga sai bai shafe ka ba.